Abubuwa guda 20 da ya kamata ku sani game da waya ko kwamfuta naku. Na ɗaya.
Ka daina cajin wayanka da phone case a jikinta, wayarka za ta yi overheat, sannan batirinta ya lalace. Na biyu.
Ka daina kyan amfani da skin protector ma wayarka. Idan ka ki kashe 2,000 na skin protector, za ka kashe 50,000 na sabon screen.
Na uku.
Ka daina amfani da cajar da ba ta kamfanin wayarka ba idan kana so batirin ka ya tsawon rai. Idan wayarka kamfanin Samsung ce, to ya kasance cajar da kake amfani da ita original ce ta kamfanin Samsung. Sannan idan wayarka iPhone ce ma, ya kasance caja ce kake amfani da ita original ta kamfanin Apple. Amma copy caja daga wani kamfani sannan ka zo kana sa wayarka, to nan kai tsaye zai kashe ma batir.
Na hudu.
Ka daina saurin updating software kan wayanka. Ka ringa barin ire-iren su Malam Dini su yi updating nasu, sannan kuma zo su gaya maka abin da update din ya kunsa, su kuma koya maka yadda za ka yi updating naka.
Na biyar.
Ka daina downloading application daga unknown source, za a iya hacking ɗinka ta wannan hanyar.
Na shida.
Ka daina amfani da wayanka a wuri mai zafi da yawa, hakan na rage gudun aikinta.
Na bakwai.
Ka daina kin saka password a wayarka, ko da ku kana tunanin kai baka ajiye wani abun banza a wayarka.
Na takwas.
Ka daina amfani da public wifi. Kar ka zo ka ringa kawo mana korafi cewa ka tashi daga bacci an kwashe kuɗin da ke cikin PalmPay ɗinka. Garin cin banza ka kwana ciki.
Na tara.
Shin ka san cewa za ka iya kamuwa da ƙwayoyin cutar Staphylococcus da Streptococcus ta hanyar amfani da wayanka kaɗai? Ku dinga amfani da wiper wajen goge wayanku akai-akai.
Na 10.
Shin ka san amfanin two-factor authentication? Yana hana hackers iya ƙwace duk wani account ɗin dandalin sadarwa, wato social media.
Mu je na 11.
Shin ka san da cewa za ka iya sanin gudun intanet ɗinka idan ka ziyarci wannan website ɗin?
Na 12.
Shin ko kusan cewa overcharging na wayar ku yakan kawo overheating, wato wayar ku ta ɗau zafi, shi kuma overheating yakan kawo lalacewar batir?
13.
Shin ka san da cewa za ka iya bin diddigin motarka, wato tracking, idan an sace ta hanyar amfani da application ɗin Car Tracker Nigeria Pro?
14.
Ka san da cewa application mai suna Crook Catcher zai iya nuna maka hoto da adireshin barawo yayin da ya saci wayarka?
Na 15.
Shin ko ka san amfani da eSIM yana iya hanawa a sace maka wayarka? Yadda ko da an sace maka wayarka, za a iya gano wanda ya sace da kuma inda yake a cikin sauƙi.
Na 16.
Idan wayar ka ta zo da 16 GB na storage, baya nufin kana da na 16 GB ɗin. Hasali ma bai fi a ce 9 GB ma ne kake da shi kawai.
17.
Waɗannan sandunan signal ɗin ba su suke nuna ƙarfin network ɗin wayarka ba, domin za ka iya samun su a cike kuma ka kasa moran network, amma kuma ka samu guda ɗaya a cike kuma ka mori network.
18.
Kashe kwamfutar ka da kunna ta akai-akai baya ɓata batirinta.
Na 19.
Goge abu daga hard drive ɗinka baya nufin abin ya gogu gaba ɗaya.
Na 20.
Ƙarin RAM a system baya ƙara wa system sauri.
Dini signing out.